Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wata uku in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi.
A matsayin jam'iyyar APC mai mulki a hannunta, kuma ka ce ɗaiɗaiku za su kada ita, to kana ɓata kanka lokaci ne.
A ƙaramar hukumar Gaya babu wani ɗan siyasa wanda ya zo ya gina mana daidai da gidan biredi domin matasa su samu dogaro da aikin.
Kaf jihar Kano wa'anda suka fito takarar gwamnonin nan babu wanne yake da ingancin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tun bayan da bankin ƙasa CBN ya bayar da sanarwar sauyawa kuɗin Najeriya fasali, masana tattalin arziki ke tofa albarkacin bakin su, ko da dai babban abin da ya fi jan hankalin 'yan Najeriya shine maganar ministan kuɗi Hajiya Zainab Ahmad cewa bata san tsarin da gwamnan bankin Emefiele ya zo da shi ba, har ma ta ce tsarin sauya kuɗin fasali ka iya haifar da matsala gagaruma ta fuskar tattalin arziki. To kuma kwatsam a wata hirar da aka yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaba Buhari ya bayyana cewa gwamnan banki Emefiele ya nemi izininsa, wato dai ba taka haye ba da sanin fada shugaban ƙasa.
A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji, ya zo ya sanar da ni yadda ya tsara. Kuma in kamar kai yanzu saboda Allah aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mana wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata uku. Ni ban san ko nawa kake ƙoƙarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata uku in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi.
Ka gamsu da abubuwan da aka yi da waɗannan kuɗaɗen da aka ranto?
Ka gani ana yi na ɓanna wanda ka tabbata ya kawo gare mu ba a yi maganin shi ba.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan a wata hira ta musamman da aka yi da shi. Wasu dai da danganta sauya kuɗin da ƙoƙarin daƙile wasu 'yan siyasa da ka iya amfani da manyan kuɗi wajen siyan ƙuri'a a ranar zaɓe domin biyar buƙatar ƙashin kansu, inda 'yan Najeriya da dama ke ganin ƙoƙarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na yadda ya ɗau aniyar shirya zaɓe mai kyau da zai kawo ƙarshen maguɗi tare da hana satar akwatu kamar yadda akan yi a baya. Daga cikin tsarin da gwamnatin shugaba Buhari ta kawo na sauya zaɓe akwai na'urar nan ta BVAS, wacce masana suka tabbatar da cewa tasirinta ya wuce na card reader wanda aka amfani da shi a baya. Hakan ta sa masana da dama na yi wa wannan na'ura kirari da game changer, wato jagorar kawo sauyi a zaɓe. Hatta jam'iyyun hamayya a Najeriya da ƙungiyoyin sa kai sun yaba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu bisa jajircewa wajen tabbatar da wannan tsari da zai hana sata ƙuri'a ta kowace fuska. Duk kuwa da matsin lamba da hukumar zaɓe ke fuskanta wajen ajiye tsarin BVAS ɗin a koma tsohon tsari da mutane suka daɗe suna ƙorafi a kansa. Kamar yadda aka gudanar da zaɓen jihar Osun da Ekiti, hukumar zaɓen ta samu ƙwarin gwiwa matuƙa yadda ta hana magudi kuma al'ummar jihohin suka zaɓi abin da suke so. Da zarar mutum ya dangwala ƙuri'arsa za ta tafi kai tsaye ne zuwa rumbun ajiya na hukumar zaɓe ba tare da wani ya tare sakamakon zaɓen ba. Kuma wannan zai faru ne bayan an tantance mai zaɓe ta hanyar amfani da ɗan yatsansa da kuma fuskarsa. Bashir Hayatu Jantile mai nazari ne kan al'amuran siyasa da muka tuntuɓa, wanda ke tabbatar da cewa na'urar BVAS za ta kawo sauyi a harkar zaɓe.
Idan akwai abin da shugaba Muhammadu Buhari yawa 'yan Najeriya da talaka kan ya ba su zaɓe karɓaɓɓe akan wanda suka zaɓa, bai wuce kawo BVAS ba, domin ita BVAS tana tace abin da yake na tabbatacce. Idan mutum ije zaɓe, farkon abin da zai fara yi, za a karɓi katinsa a tabbatar a wannan rumfan iki. Na biyu, an tabbatar a nan iki, zai a ba shi dama idan na ta tabbatar shi ne. Idan shi ne koren abu zai fito, in bai fito ba to ba kai ba ne. To akwai dama ta biyu, shine a kalli fuskar ka su auna Haska ta, idan hotonka ya fito kai ne a nan wani sun gani, idan ba hotonka ga baki ɗaya ba hannunka kowa ya kai ba za ka yi zaɓe ba. Na biyu, za a baka kuri'a, a baka katin zaɓka, ka je ka danna ka jefa, kana dannawa ta tafi portal na INEC, rumbu na INEC. Na biyu, da za a zo a sa kuri'a a fasa akwati babu, da an gama a wannan akwatin za a zauna a ƙirga kowa a rubuta, in an rubuta a sa BVAS a ɗauki hoton nan a tura rumbun akwati na zaɓe na INEC. Saboda haka maganar gwamna ya zauna a gaman house ya canza zaɓe, Buhari ya hana shi. Maganar jami'in tsaro a da shi a bashi kuɗi ya raka jami'an tsaro a canza sakamakon zaɓe, Buhari ya hana shi. Maganar malamin zaɓe jam'iyyu su amfani da shi ai magudi, Buhari ya hana shi. Al'umma su gane cewa duk mutumin da yake son ya zaɓi wanda yake so, lokaci ya zo. Wannan kuri'ar taka da ake cewa yancin ka, to yanzu ne shine tabbaci, domin duk mutumin da wani zo karɓi kuri'arsa ya bashi kuɗi, to da kai da shi kun yi asara. Domin wasu gwamnatocin yanzu wai ana karɓar kuri'arka wai baka aikin yi ko appointment letter a ma'aikatan gwamnati, wannan da kai da shi kun yi asara. Saboda haka dama ce ta ƙarshe ga mutumin Najeriya cewa idan PRP ke so ya zaɓa ya ɗan takara, yana da iko ya zaɓa ba canji ba, in APC ko kai ko APGA. Saboda haka Buhari ya ba ɗan Najeriya abin da ya kamata ya bashi da BVAS, ita ce maganin makudan zaɓe. Babu wani kai ko gwamna yanzu da zai zauna a gaman house ai amfani da malaman zaɓe jami'an tsaro ya canza zaɓe, wallahi bai isa ba. Abin da ake da shi kawai yanzu ai amfani da kuɗi dan a ba mutane zaɓe. To ita ma yanzu Buhari zai canza kuɗi a saurari zaɓe na gaba.
Ibsa Bashir Hayatu Jantile kenan mai nazari kan al'amuran siyasar ƙasar nan. Sai dai duk da wannan ci gaba da ake murnar samu, tuni su a nasu ɓangaren 'yan siyasa na ci gaba da neman ƙuri'un mutane domin samun nasara a zaɓen 2023. Rabiu Kaugama ɗan jam'iyyar APC ne da muka jiyo shi yana jawabi yayin ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen nan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jihar Jigawa.
Lokacin da Muhammadu Buhari ya tsaya a 2015 ba haka aka yi ba. Magana ce aka yi, aka je aka ɗauko Bola Ahmed Tinubu, aka ɗauko shi Buharin, aka ɗauko jam'iyyar NNPP, aka ɗauko jam'iyyoyi dai aka zo aka haɗa aka ce maja za a yi. So kaga a wannan da alama ko kuma da tunanin cewa za mu iya karɓar mulki a hannun PDP, wanda alhamdulillah Allah ya tabbatar mana da haka. Amma yanzu a matsayin jam'iyyar APC mai mulki a hannunta kuma ka ce ɗaiɗaiku za su kada ita, to kana ɓata kanka lokaci ne fi sabilillahi. Na farko dai da an so a karɓa da ba haka za a yi ba. Kwankwaso ya tafi can, Atiku ya tafi can, shi Peter Obi ya tafi can. To kaga ina ganin cewar abun, saboda haka nake kiran talakawa da cewa kar su ɓata kansu lokaci. Wallahi tallahi duk waɗannan yan takarkarorin hoto ne, saboda inda ana so dole ne a haɗa kai kamar yadda muka haɗa kai a 2015, amma yanzu babu haɗin kai, babu komai. Saboda haka ya kake tunanin cewar da akuya da kura da rago za su zo su haɗu su ce za su fi ƙarfin zaki? Ya ba zai yi ba. Saboda haka in ya turmishe wancan zuwa ya turmishe wancan, ko da haɗuwa suka yi ɗaiɗaiku ko ba za su iya kada jam'iyyar nan ba. Saboda haka ina kiran talakawa wallahi kar a ruɗe su, su zo su yi jam'iyyar APC, su zaɓi Ahmed Bola Tinubu, su zaɓi Umar Dan Modi daga jihar Jigawa. Dan alhamdulillah wata baiwa ce da Allah bai taɓa yi mana a Najeriya ba. So ɗaya yi ta ita kuma wannan a lokacin mulkin soja ne, wanda Buhari yana shugaban ƙasa, wane ne yana mataimakinsa, wannan soja ne, wannan karɓa suke da ƙarfin bindiga. Amma wannan a siyasance yau a zo a ce ɗan Najeriya ya dangwala ƙuri'arsa, ya zaɓi Ahmed Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, ya zo ya zaɓi Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa. To wannan ba wani ba ne na alfahari ne da za mu yi, kuma ba wai waye mu ba ne, Allah ne ya nuna mana kamar yadda ambassador Amin Dalatu ya faɗa. Allah ne yake so ya mana baiwa dan ya kashe mana waɗansu abubuwa da suke damu mu a Najeriya.
Rabiu Kaugama kenan na jam'iyyar APC. Daga yankin Kano ta Kudu ma dai al'ummar garin Tsakuwar Danne a karamar hukumar Garko suka kai ziyara ga ɗan takarar majalisar dattawa na jam'iyyar NNPP Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, inda suka zayyane masa matsalolin da suke fuskanta kamar yadda Abdulmuminu Ibrahim Tsakuwa ya yi bayani.
Mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wannan ƙungiya ta zo ta ganka domin ta yada manufar cewa ga manufarta a gare ka da kuma matsalolin da yankin mai yake ciki. Matsalar hanya, wallahi hanya idan aka ɗauki mai mutum a mashin mai ƙarfin jiki ma in ana tafiya da shi zai rasa mai ike masa daɗi, idan ma ya ɗan jima da cin abinci dandanan zai ji yunwa ta dame shi. Ina ga a ɗauki mace mara lafiya a tafi da ita asibiti, wallahi a jigata za ta je. Namijin ma mai ƙarfi a jikinsa a jigata yake zuwa, ballantana mace. In Allah ya kai mu ga nasara, Allah ya taimake ka ya kai ka wannan kujera dan mu yi taimaka insha Allah. Muna so ka share mana hawaye inna Allah ima mu ma muna roƙon a cikin rahamar Ubangiji kai ma ka dube mu kai mana wannan hanya, kuma mun san insha Allah za ka iya da izinin Allah.
Bayani na biyu kuma sai ɓangaren ruwan sha. Wannan kamar yadda aka ce ƙasar Tsakuwar Dal, akwai garin Tsakuwar Dal, akwai kuma garin Karfau, akwai Habuja, akwai garin Famma ɗaya da sauran ƙauyuka da dama, ba sai na kawo su duba, kowanne akwai irin matsalolinsu, amma dukan suna mai tabbatar maka ɗaiɗaya ne gurin da ba su da matsalar ruwa a ciki. Sai kuma magana ta ilimi, tabbas ni tun da na taso a ƙauyen mu garin Tsakuwar Dal mutum ɗaya na sani wanda yake malamin makaranta ne ta firamare ma, daga ƙarshe ya zama hedimasta. A yanzu haka ma shekarun tasa sun kusa, babu wani wanda zai maye gurbin sa, ba a ɗaukar sabbin ma'aikata, ba a maye gurbin masu fansho, ba a maye gurbin wanda suka mutu. Kuma a cikin mu akwai ɗaiɗaikun mutane da suka samu dama, wasu suna da diploma, wasu har NCE mun yi, babu aikin yi. Wannan shi kuma a garin Karfau shi kaɗai ne na sani da yake koyar, yake aikin lafiya. Wannan ba tsananin rashin karatun ba ne, a'a, rashin samun gwamnatin da za ta ji kanmu ne ta taimake mu. Idan Allah ya kai ka ga nasara, muna buƙatar ka taimake mu kamar inda Allah ya taimake ka, kuma wallahi mun zo nan da yaƙinin cewa kai mai taimakon ne. Ko a satin na ji magana kaje a cika, na ji bayanin da kai da kuma bayanin wannan ka ɗauki nauyin karatun sama a al-istiqama.
Kammala jawabin Abdulmumin Ibrahim Tsakuwa ke da wuya muka jiyo Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na bayyana musu cewa zai taimaka musu su nemo malamai masu koyarwa a aji, shi kuwa ya riƙa biyan su da aljihunsa.
Idan aka ce mun da gari ko yanki da ya kai da akwati tara da irin wannan matsalar, wallahi inda wani ne ya gaya mu, wo shi ba kuka cikin shi ya gaya mu, wallahi zan ce ƙarya yake, kawai dai yake yi dan dai ya samu attention ɗina. Don saboda haka wannan gabatar da kuka yi a gabana ta san canza mun tunani. Yana maganar nan abin da ke yawo a cikin zuciyata, why, me yasa ina wanda suke cutar ƙasar yau shekarar su 16 a zaurukan majalisa, wuri da yake da akwati tara tara su zo ma da irin wannan lissafi. To a wancan lokacin da na duba wannan bayar da Allah ya sai na ce to zagayawa zan yi na je na ga mutane ni da su su gani duk abin da mutum ya mun a Sumaila da ta kai, wallahi tallahi na gode masa. To yanzu idan kun koma zan sa ya ƙani na guda ɗaya, kun gane ko? Zan ba shi kuɗi dukkanin watan duniya, ku je ku ɗauki mutum biyar a dinga ba su dubu goma goma. A cikin ƙannena zan ɗauki guda ɗaya, zan yi lissafin kuɗin shekara naira 600,000 na kuɗin su biyar, su je su ci gaba da koyar da yaran a masu NCE dubu goma goma, su ma su taimaka. Kun san abin da ya sa suka yi haka? Wallahi tallahi wai dan kada ɗan talaka ya yi karatu ya fara cewa naki. Sun san sun gano kuskure, kuskuren da suka gano ai da yawa ƴaƴan talakawa ne yanzu suke cewa naki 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 ɗin nan.
Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan ɗan takarar sanata a yankin Kano ta Kudu, wanda kuma tuni masoyansa suka fara nuna jin daɗin su, kamar yadda Munzali Gaya ke cewa matuƙar dai ana maganar nagarta to babu kamar Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Godiyarmu ga mai girma ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, abin da yasa nake miko saƙon godiyarmu shine na yadda da ya amince da kiraye-kirayen al'umma na ganin cewar ya fito takarar sanatan Kano ta Kudu domin ceton al'ummar kudancin jihar Kano da ƙaramar hukumar Gaya baki ɗaya.
Lokacin da yana zauren majalisar dokokin ƙasa, me da me yayi waɗanda za a iya nuna watakila wannan zai iya bayuwa ga al'umma su karkato cewar su zaɓe shi, duba da ana ganin wa'annan al'umma da ya wakilta suna ganin cewar kamar bai yi musu wani abu wanda za su zo hannu ya taɓa ido ya gani kafa da takawa.
Lokacin da Honorable Kawu Sumaila yana wakilin Sumaila da Takai, mu al'ummar Najeriya baki ɗaya Honorable Kawu Sumaila ya wakilce mu domin ya shiga ya fita ya kwato mana yancin mu. Tun bayan shekara 5 tuni labarin wani jami'a ko tituna a ƙaramar hukumar Sumaila sun zama tarihi, amma mu yanzu mu a ƙaramar hukumar Gaya babu wani ɗan siyasa wanda ya zo ya gina mana daidai da gidan biredi domin matasa su samu dogaro da aikin yi.
Amma wace jami'a aka gina?
Honorable Kawu Sumaila ya gina katafariyar jami'a a ƙaramar hukumarsa ta Sumaila domin al'ummar Sumaila su sami ilimi, domin kasuwanci ya bunƙasa.
Amma ba yayi ba ne ba watakil dan moruwar kansa tunda kuɗin lalita sa za su tafi.
In ba yayi ne dan moruwar kansa, al'umma yanzu wanda suke morar wannan jami'ar sun fi yawa, domin shi abin da al'umma za su mora ya fi wanda zai mora. Yanzu a ƙaramar hukumar Sumaila ko fiya wota ɗalibin da yake wannan jami'a ya je saya, wannan al'ummar garin ta ƙaru da shi. Ko
Na kukan da ake na cewar jami'ar ɗan talaka bai isa ya je karatu ba saboda tsadarta.
Jami'ar da Aka buɗe ta domin ɗan talaka, wanda a ciki yawanci 'ya'yan talaka ne wanda wasu manya da al'umma suka turo su cikin jami'a suke yin karatu ciki, har da ƙanninmu da 'ya'yanmu. Akwai yara marayu wanda ba su da yanda za su nemi ilimi, amma ɗan tahalikan ne ya gina jami'an nan, ake ɗiban 'ya'ya marayu ake sa su a wannan jami'a.
Aikace-aikacen da shi wakilin ku a zauren majalisar dattawa ta ƙasa shi Kabir Gaya muku duka ba ku gani ba kenan?
Wannan mu mun san cewa sanata yana yin aiki, amma a gaban babban riga, kuma sanata yana yi wa iyalinsa, domin shi idan ka je gidansa babu batu na matsala na ruwan sha, babu batu na matsala ko na wutan NEPA shi a gidansa. Amma mu a yankin mu na karamar hukumar Gaya mun fi shekara 8 rabon mu ma da ruwan sha a karamar hukumar Gaya.
Munzali Gaya kenan daga jam'iyyar kayan marmari wato NNPP. Har yanzu ne muna Kano ta Kudin, sai dai a wannan karan muna karamar hukumar Doguwa da muka jiyo wasu kalaman yabo ta bakin Kamal Fala da ke cewa Honorable Alasan Ado Doguwa ya ciri tuta.
Duk da muna tare da Alasan Ado, ko za a ce Alasan Ado me ya mu, ko Alasan Ado me ya bani, ko wani dalili sa na koma gidan Alasan Ado. Lokacin da muna tare da Alasan Ado Doguwa, a lokacin da ina yaro ƙarami tun ma ban san ko ban ma iya komai ba, ban kuma san me ma zan yi ba. Muke tare da Alasan Ado kuma yake taimako na. So alhamdulillah, a wannan lokacin da taimakonsa da taimakon iyayena sai da ta kai da ta kawo na mallaki muhalli, kuma na yi gini, duk da irin gini ne irin na ƙauye na yi gida. Kuma alhamdulillah, daga cikin nasarar da na samu daga cikin Honorable Alhassan Ado Doguwa, an haɗa da taimakon Allah da taimakon iyayena da taimakonsa an samu an mun aure. Kuma alhamdulillah, da taimakon Allah da taimakon iyayena, yau gashi bisa biyayya da muke tsakanin su sun riga sun zo. Alhassan Ado sai da ya mallaka mu da babur na wani kaina wanda yake ni da kaina dai ban taɓa sayan babur ba. Amma Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ce ga babur ka je ka hau. So ni Honorable Alhassan Ado Doguwa, ko don wannan zuciya ta za ta kaikayi na cewa na waɗannan abubuwan da kai mana a baya ne ya kamata a ce, bai kamata a ce in zo in saka alheri da mugunta ba. Na ga ya dace a ce in zo na a ce wannan abin da aka yi, idan da mun zaɓe ka, ka zama shugaban kwamitin MDGs, mun kuma zaɓen ka, ka zama Chubib, mun kuma zaɓen ka, ka zama majority leader, to yanzu so muke mu zaɓe ka, ka zama speaker da yardar Allah. Honorable, domin kamar da muke magana da dan cima da za ce mun yi ƙoƙari mu damu, eh gaskiya ne magana da yake faɗa. Da mu idan mun yi ƙoƙari za mu zo sai a kira mu, sai a karanta mana zantuka na iska, sai mu janye, sai mu hakura. To amma da kamar riga mun fahimci cewa baki shi tudu wadanda aka saka ko kuma san yan tudun wanda suke ba su ma buƙatar sai idan ta daɗe ana yi, ce su dan majalisar da su bai daɗe yana yi ba, shi ma ya daɗe yana yi. To haka ne shi ma sai ya sauka sai ya ba wani. Idan ya sauka ya ba wani, sai a ɗauka sai a ɗaya sababbi gaba ɗaya.
Kamal Fala kenan daga karamar hukumar Doguwa. Daga nan ne kuma muka jiyo Honorable Alasan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa, shi ma ya nasa jawabin.
Waɗanda muka tsayar a jam'iyyar mu tun daga kan Tinubu, kan Gawuna, kan mataimakinsa Garo, kan Sanata Kabiru Gaya, kan Sanata Barau na Kano ta Arewa, da sanatan mu na cikin tsakiyar Kano Sanata Zaura, da irin mu da muke tsayawa takara a ƙananan kujeru na majalisar jiha da majalisar tarayya. Wallahi tallahi inda za a ɗauka a saka a skeli a auna, wallahi kowanne ɗaya namu ya fi nasu. Ah, ga misalin namu na Tudun Wada kaɗai, ni ne dai Alasan Adan da aka zaɓe ni ɗaya na gama lafiya cikin addu'ar ku. Ni ne Alasan Adan da aka zaɓe ni biyu na gama lafiya cikin addu'ar ku da yardar Allah. Aka mun uku, aka mun huɗu, aka mun biyar, aka mun shida. An zo ma kotu ta ce a dawo, an sake naci. Wannan zaɓen da muke tinkara cikin ikon Allah shine zai zama na bakwai da yardar Allah, kuma in Allah da Allah zai rufa mun asiri zan ci. To ko a skelin Tudun Wada aka zo aka ana wanda ya cancanta, ka hada da wanda yake inda karatu ne ba ma wai hafizi ba, ni gangaren ne, ka ɗauko wani wanda bai tuna garin su Tudun Wada ba ne ma, sai da aka fara kai shi kotu. Kuna da ni a hannunku yadda duk inda nake ta a Najeriya sunana Alasan Ado, duk inda nake ta a duniya an san ni ne wakilin Tudun Wada, ni ne wakilin Doguwa. Ya ilahi, a ce wani mutum ya kai ya zaɓi sabon ɗan majalisa, ɗan majalisar da in ya je bai wuce yana majalisar a kira shi kotu ya zo ya bayani ba. Tudun Wada da Doguwa, Tudun Wada garin ɗan kaɗe, Tudun Wada tudun alheri, Tudun Wada garin malamai, Tudun Wada garin 'yan boko, garin manoma, garin 'yan kasuwa.
Shugaban masu rinjaye Honorable Alasan Ado Doguwa kenan a majalisar wakilai ta ƙasa da ke wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Shi ma dai Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo a jam'iyyar APC ya shigo ne yana bangajiya ga 'ya'yan jam'iyyar APC a madadin Honorable Mustapha Bala Dawaki.
Mu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, yanda al'umma suka zo suka yi gangami, musamman mai girma gwamna da tawagarsa da 'yan majalisu, shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da duk Dukkanin kansulolinsa yau 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu sun cika an batse. A madadin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa, Honorable Mustapha Bala Dawaki, a madadin shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Nasir Ibrahim Matage, da shugaban ƙaramar hukumar Warawa, da ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Warawa, da shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, mune wa kowa da kowa fatan alkhairi, mune wa kowa bangajiya a ƙarƙashin jagorancin Abba, a ƙarƙashin fandisho na Abba wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, yake a ƙofar kudu. Abba yana wa kowa da kowa fatan ya zo gun ɗaurin auren nan da aka yi na Zainab ƙanwar Mustapha Bala Dawaki, wanda aka yi shi a babban masallacin Juma'a na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na cikin garin Dawaki. Abba Fandisho, mune maka godiya, mune maka fatan alkhairi, irin tiritiri da kake da 'ya'yan jam'iyyar APC wajen ɗaurin aure, gidan suna, da dukkanin wanda Allah ya jarraba da rashin lafiya, akan ɗauki wani abu akan bashi domin ya sayi magani. Abba Fandisho, Allah ya gina fandishon ɗin nan taka ta zama jiha, ta zama ƙasa, domin irin ƙoƙarin da kake yi mun tabbatar da cewa zaka bai wa APC ƙuri'a sama da 10,000 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Allah ya saka maka da alkhairi, kai ma mun gode, mun gode. A madadin Abba Fandisho, Dawakin Kudu, ƙofar kudu, mune kowa ban gajiya.
Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Labaran Mai Aski hayaƙi fidda na kogo. Hadimi na musamman ga shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas ya shigo ne yana yabawa wani cikin jagoran jam'iyyar APC na Kano bisa tallafar al'ummar Kano baki ɗaya.
Ka san ni dama kullum batuna shine gaskiya, waye mai son al'umma, waye mai son ci gaban al'umma. Dole ne mu gode wa shugaban ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara, wato Alhaji Ali A Adam Matawalle, wato jarumi ne shi, domin ita ƙungiyar da ya kafa ta sai aka ƙirƙiri cewar ta zama tana da structure 44 local government, sannan tana da structure a mazaɓu 44 local government, domin ya ce a ba wa harkan matasa da mata kulawa, domin ta nan ne ake samun matsalolin rayuwa, a tallafa matasa da jari, a tallafa mata da jari don su dogara da kansu, a samu nasarori da ci gaba, domin shi burinsa a ciyar da al'umma gaba. Kuma duk mutumin da ka gani yana tare da Nasiru Gawuna, to wannan shine kudirinsa. In ka ga mutum yana son Gawuna, to lallai zaka ga mutumin kirki ne mai burin daga al'umma da samun ci gaba.
Wani sai ce anya ba kuma karaba, duba da ana ganin zaɓen fa kamar ana cewa aski ya zo gaban goshi.
To ai zaɓe ko da yanzu ne da kake magana ba aski ya zo gaban goshi ba, ni wanzami ne. Wani zubin in askin ya zo gaban goshi ai ana komawa baya a gyara ƙeya domin bata suɗu ba. Lallai maganar da nake gaya maka, Nasiru Gawuna shahidi ne, mai girma Alhaji Ali Matawalle shahidi ne, domin Ali A Adam jarumi ne kuma masoyin Nasiru Gawuna ne. Don haka ya ƙara ɗabbaka wannan ƙungiya tana shiga 44 local government, ta musuluntar da maguzawa, ta tallafa gajiyayyu, ta tallafa marayu, ta taimaki mata da yara da manya da samari domin kowa ya dogara da kansa.
Ina misalin wannan abubuwan da kake faɗa, kamar a ina aka yi wanda zaka iya faɗa mai sauraro ya aminta da kai?
Wannan batun da nake maka, duk 44 local government, duk inda ka zagaya zaka samu wannan ƙungiya irin wannan ayyuka da ta yi.
Ba mu misali a ƙaramar hukumar ka.
Domin yanzu a ƙaramar hukuma ta Gwale akwai guraren da aka yi waɗannan abubuwan na ci gaba, an tallafa wa marayu, ni da kaina na san marayun da aka tallafawa, an tallafawa mata, an tallafawa maza, domin maza da mata matasa idan suka samu sana'a suka dogara da kansu, wallahi Malam Abba, duk matsalolin rayuwa za su kau. Domin matashi da mata in suka taso ba su da sana'a wacce za su dogara da kansu, a nan matsaloli suke faruwa. Shi yasa Matawalle, Alhaji Ali A Adam Matawalle ya ce min, Labaran Mai Aski, duk inda ka ji wani burbushi na taimakon matasa ka gaya min, za a tallafa musu, domin shine kudurinmu, domin duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Labaran Mai Aski kenan hayaƙi fidda na kogo a jam'iyyar APC. Bari shirin namu ya leka karamar hukumar Birni da Kewaye da muka jiyo Habu Bararo Sharaɗa a jam'iyyar nan ta littafi wato ADP, wanda muka jiyo shi yana tallata nagartar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, dan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ta ADP.
Har gobe ba za mu fasa ba, ba za mu yi jinkiri ba, muna nan na mu zo mu haskawa al'umma matashi na matasa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a domin su riga su zaɓe shi takarar gwamnan jihar Kano.
Duk da har yanzu ana ganin cewar jam'iyyar taku ta ADP bata kai fantsamar da al'ummar Kano har suka fahimce ta, musamman an je wajen zaɓe kuma su yi abin da ya kamata na wajen nan gwala mata.
Al'ummar Kano shaida ne da kake gani. Su ne masu hukunci da talakawa da masu kuɗi da mahukunta, su za su yi hukunci na tsakani da Allah. Kaf jihar Kano wa'anda suka fito takarar gwamnonin nan, babu wanda yake da ingancin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, babu wanda yake da ƙarfin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, saboda shine zai taimaka wa al'ummar jihar Kano ya kawo gyara a cikin jihar Kano, ka ganta kamar Dubai insha Allah.
Ana ganin a ƙaramar hukumar Birni da ya dushi shekaru 4 yana wakilcinta, ana ganin.
Ganin bai gama sauke nauyin wannan al'umma ba, ina kuma ga jihar Kano.
A iya makaranta wannan aka ɗauki mutane aka kai su Sudan. Wani ma na ji daga baya an haɗa da ɗansa an kai, ya ce ɗan nasa i dawo gida, ɗan nan nasa ya ce ni fa baba ba zan dawo gida ba.
Wannan yana nufin cewar kamar ba a yi ba, duba da har yanzu ba a ji wani ɗalibi ɗaya ya zo ya ce ya gode da abin da Shaban ya mai na kai shi makaranta Sudan.
To mutanen da suna Sudan ana ɗaukan nauyin abincinsu, nauyin karatunsu, nauyin wajen kwanansu. Yanzu a wannan abin ai ba shewai an zo ana wani abin nan ba, su kansu iyayen yaran da aka ɗauka aka kai 'ya'yan nasu su je su samu ƙaruwa ta ilimi. Alkhairi ne. Mazaɓu 13 da muke da ita fata Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya raba taransufomomi, abin da ba a taɓa yi ba a ƙaramar hukumar birni.
Amma an ce fenti aka yi musu, tsofaffi ne wa'annan transformer.
Wanne fenti? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma jihar Kano shaida ne, ku ji abin da Abba yake faɗe. To ni fa ba haka na faɗa ba. Mu taya mutanen da suka je ɗaurin auren ƴan gidan Dumola da fatan Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Allah Ubangiji ya sa wannan ɗaurin aure da aka yi mutuka raba. Muna gode wa su Tanka, su Rabi'u, su Faruku Malami da aka halarci wannan ɗaurin aure, su dubuti gwamna. Alhamdulillah, duk wannan ƙarƙashin jagorancin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Habu Bararo Sharaɗa kenan na jam'iyyar ADP, wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris, ni da na gabatar Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.